Masana'antar Kannywood, mawaƙan soyayya suna nuna basiransu, inda kowa yana da nashi salon waƙar. Kowane mawaƙi yana da irin kalaman soyayya mai ratsa zuciya wadda yake yi cikin waƙarsa. A cikin mawaƙan guda huɗu wadda su ne ke kan gaba a waƙoƙin soyayya, wanda ya haɗa da Nura M Inuwa, Umar M Shareef, Hamisu Breaker, Abdul D1. Na huɗu, Abdul D1 mawaƙin soyayya ne wadda yake ƙoƙari ƙwarai da gaske, inda yake zuba kalaman soyayya a waƙarsa, wadda Umar M Shareef mai gidansa ne, shi ma mawaƙin soyayya ne. Na uku shine Nura M Inuwa, fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood wanda yana ƙoƙari da kalamai masu ma'ana a waƙoƙinsa, inda wasu suna cewa yana habanci cikin waƙarsa. Sai dai mawaƙin ya jima bai sake sake sabon album ba, amma sai masoyansa da dama suna sauraron album ɗinsa na baya kamar yau ya saka. Na biyu, Umar M Shareef, jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kano kuma jarumin soyayya. Yadda jarumin yake zuba kalaman soyayya a waƙarsa ya sa masoya da dama suna bin waƙarsa, suna ɗaukar kansu, suna bin waƙar, suna sanya a shafukansu na sada zumunta. Na ɗaya shine Hamisu Breaker, fitaccen matashin mawaƙin soyayya a masana'antar Kannywood, shi ke kan gaba cikin mawaƙa a arewacin Najeriya, wadda waƙarsa Jarumar Mata aka santa a ƙasashe da dama. Waƙan ta yi tashe ne yayin da matan aure suna bin waƙar tare da maigidansu, suna ɗaukar kansu suna wallafa a shafukan sada zumunta yayin kullen corona. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.